Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ga kuma labaran duniya. Farko muhimman kanansu. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta ce akwai wani magani da ke yawo a ƙasar wanda yake da illa ga rayuwar bil'adama. Gwamnonin Najeriya za su gana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin tattaunawa kan hanyar samar da kuɗaɗen shiga. An aike da jami'an kare fararen hula 422 zuwa cibiyoyin rubuta jarabawar shiga jami'a a birnin Kano. Mayakan ƙungiyar ISWAP a jihar Borno sun sace wasu 'yan ƙungiyar tsaro da jami'an tsaron sa kai. Kanun labaran kenan, yanzu kuma sai ku biyo ni don kallon cikakkunsu. A yau dai muna Alhamis, 7 ga watan Shawwal, shekara ta 1444 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan Afrilu na shekara ta 2023 meladiya. Sunana Yusuf Muhammad Yusuf, yanzu kuma ga labaran bi da bi. Hukumar bada kariya ga fararen hula ta bayyana cewa ta aike da jami'anta 422 zuwa cibiyoyin rubuta jarabawar shiga jami'a 37 na faɗin jihar Kano. Babban kwamandan hukumar na jihar Kano, Malam Adamu Salihu, shine ya bayyana haka a lokacin da yake zantawa da kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan a birnin Kano. Adamu ya bayyana cewa sun aike da jami'an nasu ne domin duba yadda jarabawar ke gudana a faɗin jihar tare da ba da cikakken tsaro a cibiyoyin rubuta jarabawar. Ya ƙara da cewa an aike da jami'ai biyu ga dukkan cibiyoyin rubuta jarabawar a faɗin jihar. Wakilinmu da ya duba yadda jarabawar ke gudana ya rawaito cewa jarabawar na gudana cikin lumana da kwanciyar hankali. Ana sa ran kimanin ɗalibai 1,500,000 ne za su rubuta jarabawar a wannan shekara a faɗin Najeriya. Gwamnan jihar Niger Abubakar Sani Bello ya amince da naɗin Muhammad Aliyu a matsayin sabon babban sakatare na hukumar jin daɗin alhazai ta jihar. A cikin wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Niger ya fitar a safiyar yau Alhamis a birnin Minna, sanarwar ta bayyana cewa naɗin Muhammad Aliyu akan wannan mukami ya zo ne bisa cancanta, ƙwarewa, ƙwazo da kuma wato ƙwarewar aiki na tsawon lokaci. Ana sa ran sabon babban sakataren zai yi aiki bisa tsarin aiki da manufofin hukumar jin daɗin alhazai ta jihar. Gwamna Abubakar Sani Bello ya taya sabon babban sakataren murna tare da buƙatar shi da yi aiki bisa gaskiya da amana. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan ya bayar da rahoton cewa Aliyu zai maye gurbin Mako Lafai a matsayin sabon babban sakataren hukumar. To a nan kuma gwamnonin Najeriya 36 za su gana wato sun gana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin tattaunawa game da wato samar da sabuwar hanyar samar da kuɗaɗen shiga tare da miƙawa majalisa ta tara kafin ƙarewar mulkinsa. Shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya kuma gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal shine ya bayyana hakan a lokacin zantawarsa da manema labarai a jiya Laraba 26 ga watan Afrilu. Tambuwal ya ce gwamnonin sun tattauna da Buhari game da lamuran da suka shafi ƙasa, demokuraɗiyya da shugabanci na gari, ciki har da batun da ya shafi babban bankin ƙasa da kuɗaɗen haraji. A jawabinsa ya ce a yau sun tattauna ƙa'idojin da hukumar leƙen asirin kuɗi ta ƙasa wato NFIU ta fitar kan ƙa'idojin kuɗi da ake aiki a kai wajen ganin an fitar da Najeriya daga jerin sunayen masu ba da harajin kuɗi. Sun kuma tattauna batun ayyana samar da ƙananan asibitoci da ci gaban da aka samu ya zuwa yanzu.
A yayin fitar tasu, wasu jihohin da suka samu nasarori za su samu wasu kyaututtuka saboda ƙwazon da suka nuna. To kada a sha'afa, labaran kuke kallo kai tsaye daga nan Matashiya TV. Kana kuna da damar bibiyar mu ko bayyana ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara na Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram, har ma da TikTok ko ta intanet at matashiya.com.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Tuma da barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai dora. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta gargaɗi 'yan Najeriya game da wani magani mai kisa da ke yawo a ƙasar. Maganin mai suna na Tucold. Babbar daraktan NAFDAC Mojisola Adeyeye ya ce ta bayyana gargaɗin ta a ranar Laraba 26 ga watan Afrilu. Ta kuma ce rahotanni sun ce maganin ya kashe ƙananan yara shida a ƙasar Kamaru. Daraktar ta hukumar NAFDAC ta ce maganin na tari ne kuma babu shi a jerin magungunan da hukumar ta amince da su, wato da ake shigowa da su daga ƙasashen waje. Daga nan ta ce ya kamata a kula da shigowa da magunguna marasa inganci, lasisi da tasiri a faɗin ƙasar. Masu siya su riƙa dubawa da kuma kulawa sosai. Ta kuma buƙaci masu shigo da magunguna, dillalai da masu siye da su guji shigo da magunguna na bogi a Najeriya. Ta yi ƙarin haske da cewa magungunan bogi na shigowa Najeriya ne ta maƙwabtan ƙasashe da ke kewaye da ƙasar. To anan kuma 'yan ta'addan ƙungiyar ISWAP sun sace jami'an tsaro biyu da masu aikin jin ƙai uku a jihar Borno. Masu aikin jin ƙan wato ƙungiyar bayar da jin ƙai ce ta Family Health International FHI 360, ƙungiya ce mai zaman kanta a Amurka. Channels ta rawaito cewa ma'aikatan uku waɗanda dukkaninsu maza ne an neme su a rasa ne a gidajensu a yankin Ingala da ke dab da wato yankin iyaka da tafkin Chadi. Duk da dai ana zargin cewa 'yan ta'adda ne suka sace su, sai dai jami'an tsaro na soji da 'yan sanda ba su magantu ba kawo yanzu a kan wannan lamari. To anan kuma Firaministan Birtaniya Rishi Sunak ya rubuto takarda ta musamman zuwa ga zababben shugaban Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu kafin rantsar da shi, wato kafin zuwa ranar rantsar da shi kan karagar mulkin ƙasar. A wata wasiƙa da jaridar The Cable ta rawaito, Sunak ya bayyana cewa a shirye yake yayi aiki kafaɗa da kafaɗa da zababben shugaban Najeriya Asiwaju Bola Tinubu, wanda ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar ƙarƙashin jam'iyyar APC a watan Fabrairu. Sunak ya bayyana cewa yana fatan ya tarbi Tinubu a birnin London a watan Afrilu na shekarar 2024 a wajen taron zuba jari na nahiyar Afirka kashi na biyu.
Taron zai kasance wani lokaci mai mahimmanci domin ƙara ƙarfafa dangantakar kasuwanci tsakanin Najeriya da Birtaniya domin samar da ayyukan yi da ci gaba da kuma ƙarin zuba jari ga ƙasashen biyu. Ya ce za su iya ƙara ƙarfafa dangantakarsu ta hanyar ƙarfafa alaƙar kasuwanci da zuba jari domin amfanin duka ƙasashen. To duka-duka labaran kenan a wannan lokaci, sai dai a madadin edita Abubakar Murtala Ibrahim har ma da ɗan uwa abokin aiki Ahmad Murtala Ibrahim da ya sada ni da ku, Yusuf Muhammad Yusuf da na karanto nake cewa da alkhairi, mu zama lafiya.